الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Ci gaba da karatunmu na koyon tajwidi, koyon ka'idodin karatun Alkur'ani, wanda muna karatu cikin littafin Kaifa Yutla Kitabullahi Kama Talahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallafar Sheikh Ali bin Abdulhamid Izat rahimahullah. Yau muna ranar Laraba, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 11 2020 miladiya. Wannan shine zai zama darasinmu na 19 a cikin wannan littafi. Yau za mu tashi ahkamun nunu sakinati wat tanwin. Ahkamun nuni sakinati wat tanwin, hukunce hukuncen nunun mai ɗauri, nunu sakina, wat tanwin, da kuma hukunce hukuncen tanwin, nunun mai ɗauri da kuma tanwin. Ya ce an nunu sakina, nunun sakina, wato nunun mai ɗauri, hiyan nunul khaliya, hiyan nunul khaliyatu min al-haraka, ita ce nunun ɗin da ba ta da motsi, ba ta da wasali, mana ba ta da fatha, ba ta da kasra, ba ta da damma, ita ce sakina. Takan zo da yanayi gashi nan kamar yadda ya rubuta, takan zo nunun haka ba tare da komai a samanta ba in ta zo lokacin da za a yi ikhfa ɗinta ko idgam. Takan zo kuma da sukun a lokacin da za a yi ishar, da wani alamar sukun ga ta can. Takan zo da wata alama ta yan mimun karama a samanta idan za a yi iqlab. Duka za mu zo mu ga wannan insha Allah. To duk inda ka ganta a nan sakina ce, to tana da wasu hukunce-hukunce da za mu zo makaranta ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sai ce wallati tasbutu shafatani inda nutq biha, nunun sakina kuma ita ce wadda labba suke tsayawa a lokacin furtata. Labba suke tsayawa, an labba suke tsayawa ba sa motsi, ba fataha za a yi ba ko kasara ko damma, ba tana su motsa. Haka labba sukan tsayawa, sukan tsaya lokacin da za a daure ta, ce an labba ba su motsawa. Wa sukunu hasabitun khattan, wato kuma wannan sukun nata, ɗauri nata tabbatacce ne a rubuce, rasmul mushaf, a rubutun mushafi na Alkur'ani zaka ga an yi alamar sukun da waɗancan alamomi da muka nuna sama. Wa lafzan, haka kuma akan tabbatar da sukun ɗinta a lafazi, a ɗaure ta a lafazance, ai an nutqu biha, lokacin furtata. Waslan, inda wasliha bil harfi alladhi ba'daha, sannan kuma haka akan tabbatar da wannan sukun ɗin waslan lokacin da za a wuce da karatu, inda wasliha bil harfi alladhi ba'daha, a lokacin da za a sadar da ita da harafin da zai biyo bayanta. To duk da haka dai sai an yi wannan sukun ɗin. Waqfan, haka lokacin da za a yi waƙafi ana tabbatar da sukun, inda alwaqfi alaiha, lokacin da za a yi waƙafi akan ta shi ma ana tabbatar da wannan sukun ɗin. Nahawu, kamar misalin min, zaka tsaya daga kan min, zaka daure. Haka in cikin karatu ne, yunfiqun, haka a tsakiya yun ka daure ta, yunfiqun tare da ikhfa'i, gunna ta ikhfa. Sannan can ƙarshe nunun din yunfiqun kuma ka daure ta a ƙarshe. Haka a lokacin hada ta da harafin da ya zo biyo bayan ta akan daure ta, haka a lokacin da za a yi waƙafi akan ta ma akan daure ta. Min ba'du, haka in za a yi iqlab, min ba'du, min za ka yi ikhfa, sannan ga iqlab, sai ka wanda zai fita, za ka fitar da mimun lokacin da za ka haɗa labbanka domin ka ambaci harafin ba, mimun za ta bayyana, shi aka ce wa iqlab. Min ba'du, min ba'du. To a nan shi ma za ka ɗaure ta a wannan halin. To wannan dangance da nun sakina kenan, dangance da nunu sakina, ita lokacin ɗaure ta labba sukan tsaya, kuma ɗaurin nata yakan tabbata a rubuce, haka kuma yakan tabbata a lafazi.
Sannan kuma sukun ɗinta yakan tabbata lokacin da za a wuce da karatu, akan yi sukun. Haka in za a yi waƙafi a kanta ana yin sukun, kamar yadda misalai suka gabata. To sai na biyu shi da at-tanwin. Tanwin shi ce ibaratun an nunin sakinatin za'idatin tulhaqu bi akhir al-ism. Ce ibara ce ta wani nunun sakina, nunun ɗaurarriya, za'ida, wadda ta zo a matsayin ƙari, tulhaqu bi akhir al-ism, wadda ake sadar da ita da ƙarshen suna. Ita ba ta zuwa a farkon suna ko tsakiya, sai ƙarshe. Wa hiya tuntaqu wa la tuktabu inda wasliha bil kalimati taliyati laha. Ita kadai akan furta ta ne, sai dai a ji ta a baki, a ji ta a kunne. Wala tuktabu, amma baka ganin nunun a rubuce, ba za ka ga alaman nunun an yi maka nunun da ɗauri a rubuce ba, sai dai kawai ka ji ta a cikin lafazi, a cikin furuci. Inda wasliha bil kalimati taliya laha, ko wa hiya tuntaqu, ana furta ta, amma wala tuktabu inda wasliha bil kalimati taliyati laha, ba a rubuta ta a lokacin da za a sadar da ita da kalmar da take binta, kalmar da za ta biyo bayanta. Wa inda alwaqfi alaiha, to haka kuma idan za a yi waƙafi a kanta, la tuntaqu wa la tuktab, ba a furta ta kuma ba a rubuta ta, ba za ka ga nunun a rubuce ba kuma ba za ka ji ta a lafazi ba. An gane wannan ko? Yanzu wani ya karanta suratul mulku a cikin ku, a suratul naba, inna jahannama kanat mirsada, ba zai ce mirsadan ba tunda zai yi waƙafi, ba zai ce inna jahannama kanat mirsadan, sai da mirsada. In za a yi waƙafi ba a furta ta, sai in za a yi tazarci da karatu za a wuce. Inda jahannama kanat mirsadan littaghina, to lokacin zaka bayyana in zaka wuce. Yace wa inda alwaqfi alaiha la tuntaq wa la tuktab. Wa at-tanwin yu'abbaru anhu bi wad'i al-fathatayn aw ad-dammatayn aw al-kasratayn ala akhir harfin fi al-ism. To shi tanwin ana ta'abiri game da shi, a faɗakar da kai, a lurar da kai, a lurasar da kai game da cewa nan akwai tanwin ta hanyar ɗora fataha biyu, aw dammataini ko damma biyu, aw kasrataini ko kasra biyu, ala akhiri harfin fil ism, akan harafin ƙarshe na sunan da yake da tanwini. Ba za ka ga nunin a rubuce ba, sai dai ana sa a nuna maka cewa na akwai tanwin, to sai a yi maka fataha biyu ko kasra biyu. In mansub ne a yi fataha biyu, in marfu ne a yi damma biyu, in majrur ne a yi kasra biyu. To haka kenan, sai a yi kasra biyu. To wannan kasrorin guda biyu ko dammomi ko fatahohi ita ce ibara da take lurar da kai akan cewa nan akwai tanwin. In za ka zarce da karatu to sai ka fitar da wannan nunun din. In ba za ka zarce da karatu ba to ba za ka ambace ta ba. Wannan shi ne a tanwin. Yanzu mun gane nunu sakina ko mun kuma gane tanwin. To sai fa'ida, yake fa'idatun, ga wata fa'ida. Idza waqafna ala tanwini bid-dammati bid-dammi aw al-kasri, idan muka yi waƙafi akan tanwin, tanwin tare da damma ko tare da kasra, yakunu al-waqfu bi hasfi tanwin, to waƙafin zai kasance ta hanyar share tanwin din, sai a share tanwin din. Wa naqifu bis-sukun, sai mu tsaya da sukun kawai. An gane ko? Ta hanyar ɗaure wannan harafin mai tanwin. Nahwu misalin aziz, ba za ka ce azizun don za ka yi wakafi ba, ba za ka ce azizun, sai da ka ce aziz, ai naqifu aziz da sukun. Wa nahwu sawa'in, in za ka zarce, in za ka yi wakafi sai ka ce sawa. An gane ko? Naqifu sawa, za mu tsaya sawa, ba za mu ce sawa'in ba. Yawwa. Amma idza kana tanwin bil fath, amma idan tanwin din da fatahohi biyu ne za a yi shi, fa naqifu bi ibdal tanwini alifan maddiya, za mu tsaya ta hanyar musanya wannan tanwin din alfan maddiya, alifan maddiya, alif sai mu maida shi zama alif ta madda. Laha zamanun, wanda za mu dan bata wani tazarar lokaci, miqdaruhu harakatani, gwargwadon dan lokacin shine kamar motsi biyu.
Ba madda za mu yi ba, ba madda za mu yi ba, a motsi biyu kawai, kamar za mu bashi gwargwadon motsi biyu. Nahau, kamar misalin sawa'a, kun gane ko? Ba za ka ce sawa'a ba, sannan ba za ka ce sawa'a ba, sannan ba za ka ce sawa'a ba. In ka ce sawa'a, haraka ɗaya ka bashi. In ka ce sawa'a, ka ya wuce haraka biyu. In ka ce sawa'a, ka ja, ka yi madda. Haka ce in ka ce sawa'a, ka yi sukun. Sai dai ka ce laisu sawa'a, mun gane ko? Haraka biyu. Laisu sawa'a, a haraka ɗaya, laisu sawa'a, laisu sawa'a, sawa'a, a haraka ɗaya ce, a haraka biyu, a ta wuce biyu, yawwa, shine ba a ja da yawa. To haka ake tsayawa a kai da waƙafi. Ya ce naqifu sawa'a, wa hadha yusamma maddul iwad. Wannan shi ake kira maddul iwad. Wannan mun zo bayani akan madda za mu ganta insha Allah. Yace amma idza kana alwaqfu ala ta'i at-ta'anis al-marbutati al-munawwana bil fath. To amma idan za a tsaya ne, waƙafin za a yi shi ne akan ta'un ala ta'i at-ta'anis, akan ta'un ta mata, al-marbuta wadda take ɗaurarriya, al-munawwana wadda aka yi mata tanwin a ƙarshenta, bil fathi, kuma aka yi mata tanwin da fataha, ta'un ta mata. To fa innana naqifu alaiha bi ha'in sakina, to za mu tsaya akan ta da ha'un ɗaurarriya. Nahwu, misalin hamiya, hamiya, fa naqifu alaiha hamiya, kai hamiyatan ne, hamiyatan. Amma mun zo waƙafi sai mu ce hamiya. A ina ta zo a cikin Qur'ani? Hamiya cikin wace sura ne ta zo? Hamiya, tasla naran hamiya, la tasla naran hamiya. Nan gida, bakin ƙofar gida, wani ya ce alkariya ce, na ruwan shi. Tasla naran hamiya, suratul gashiya ce. Gashiya, yawa, haka muke kiranta da Hausa ko? Suratul ghashiya da Hausa muke kiranta gashiya. Yawa, gashiya suna wata ciyawa ce da ake ci, ko ba ku santa ba, sai wanda ya zauna kauye. Dafa ta ake yi a hada ta da kuli-kuli, ba za ka ba yaro mai kiwa ba. A ku gasa ya kuke cewa. Okay. Na'am. To wannan kenan. Sai alfarqu bainan nuni sakinati wat tanwin. Bambancin da yake tsakanin nunun sakina da tanwin, a ina suka bambanta? Kowanne dai nunun ne, to amma akwai inda suka bambanta, shine malam zai nuna. Yace an-nunu sakina tan kuma gefen hagu at-tanwin. Sai ya ce takunu nunu sakina takunu wastul kalima, takan kasance a tsakiyar kalma. A ce yunfiqun, wa takunu fi akhir kalima, kuma tana kasancewa a ƙarshen kalma, kace kun fayakun. Mun gane? Amma at-tanwin can gefen hagu la yakunu illa fi akhir al-kalima faqat, shi baya kasancewa sai a ƙarshen kalma kadai, ba a samun tanwin a tsakiyar kalma. Sami'un, sawa'a, muhammadun, a ƙarshen kalma yake zuwa. Na biyu, nunu sakina takunu fi al-af'al, takan kasance a cikin fi'ilai, tanhar, tanhar, an gane? Wa amal yatima fala tanhar, wa fil asma, kuma haka tana kasancewa a cikin sunaye, anfusakum, anfusakum, qu anfusakum. Wa fil hurufi, kuma tana kasancewa a cikin haruffa, min, an da sauransu. At-tanwin, amma shi tanwin la yakunu illa fil asma'i faqat, shi baya kasancewa sai a cikin sunaye kadai. Baka samun tanwin a cikin fi'ili, baka samun tanwin a cikin harafi. Mislu, kamar misalin sawa'un, jannatin, muhammadun, a cikin suna kawai ake samu.
Bambanci na uku, tuntaqu inda al-wasl bi kalimatin bil kalimati at-taliyati laha wa inda al-waqf alaiha fi akhir al-kalima. An-nun as-sakina tuntaqu, ana furta ta inda al-wasl bi kalimati at-taliya, a lokacin da za a sadar da ita da kalmar da take binta, ana furta ta bi at-taliyati laha, wa inda al-waqf alaiha, haka in za a yi waqafi akan ta ana furta ta fi akhir al-kalima, a ƙarshen kalma. التنوين, أما بمبم ta tanwin, shi tanwin la tuntaqu nunu tanwini illa inda alwasl. Nunun ta tanwin ba a furta ta sai in za a ci gaba da karatu, in za a yi waƙafi ba a furta ta sai in illa inda alwasl bil kalimati taliyati lit tanwini faqat, sai in za a hada ta da kalmar da take bin kalmar da take da tanwini kadai ake furta shi. Wannan shine bambancin su, mun gane? Sai ce malhuza, sai wata malhuza, wani abu da aka hango aka hararo. Yace nunu tawkidil khafifa, ita nunun ta tawkidi khafifa, akwai saqila, akwai khafifa, akwai khafifa, akwai saqila. Nunun ta tawkidi, la yajma annahu, la yajma anna, na nunu tawkidi ce saqila mai shadda. An kwane ko? Wal yakunan khafifa ce, wal yakunan min as-saghir. To ita khafifa din ita ce malam zai magana. Hiya ibaratu alifin alaiha fathatani. Yace wata ibara ce ta alif da take da fataha biyu a ƙarshen ta. Wa ta'khudhu nafsa ahkam at-tajwid al-khassati bin nun sakinati wat tanwin. To ita ma wannan ibara din tana karɓar asalin hukuncin tajwidi wanda yake bance nunu sakina da kuma tanwin, ita ma tana karɓar irin wannan hukuncin. Sai dai wala tujadu illa fi mawdi'aini faqat, inda abin ya zo da sauƙi ita ba a samun ta a Qur'ani sai wuri biyu kawai. Wa huma, wanda wannan wuri biyun su ne wala yakunan, can nace wala yakunan, wala yakunan min as-saghiri. Kun gane ko? Asalinsa wala yakunan, maimako a ce wala yakunanna ta zama saqila, to sai aka mayar da ta khafifa, sai a ce wala yakunan min as-saghirin. To wala yakunan asalin sa nunun biyu ce, ku kiyaye, asalin sa nunun biyu ce. Wala yakunan akwai ta biyun wadda ita ce nunu tawkid din, akwai nunun ta fi'ili wal yakuna ta fi'ili kana yakunu wal yakuna, sannan ta biyun kuma ta taukidi ce khafifa. To maimakon a rubuta ta nunun sai aka mayar da ita aka sa alif aka yi fataha biyu, aka ce wal yakuna min as-saghiri. To idan kuka lura ɗazuman ce ai tanwin baya shiga fi'ili, to amma a nan yakunu ai fi'ili ne, to ya aka yi tanwin ya shige shi? To asalinsa ba tanwin ba ne, nunun ce, a juya ta ne aka yi ta koma aka maida ta tanwin, amma asalin ta nunun ce, shi yasa ta shige shi. Eh, da ba tanwin ba ne, nunun ce. Wal yakuna min as-saghirin. Haka la nasfa an bin nasiya, la nasfa an bin nasiya, ita ma nunun tawkir ce khafifa, la nasfa an bin nasiya. To wannan shine abin da aka hararo kenan. Dan fi'ili tanwin ya shige shi, amma asalinsa ba tanwin ba ne, nunun ce sakina. Wajen rubutu sai aka juya ta aka maida ta tanwin. Wannan kenan. To tunda ko asalin ta nunun ce, to sai ta shiga cikin fi'ili, ba wata matsala. To da wannan muka zo ƙarshen wannan gaba, sai izhar. In muka shiga izhar za mu ja da tsawo. Na ya ce linnuni sakina wa tanwin arba'atu ahkam. To hukuncin farko shine izhar. In muka shige shi zai ja mu da tsawo, kuma muna son karatun da muka yi gaba gaba, haɗa gaba biyu lokaci guda takan mantar da kai wata gaba da muka wuce. Shine matsalar ma, tunda ba mu yawanci ba muraja ake yi ba. Haka mu bar shi daga nan, in muka zo sai mu tashi daga nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.